Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na uku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka je. Cikin kwafa da takaicin ita ma bata sami yadda take so ɗin ba ta ce, ya taimaki kansa don wallahi da yau har shegiyar uwar tata nan sai sun bar gidan nan. Kai, na tsani mutanen nan a rayuwata. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ai ba ke kaɗai ba mamma, cewar yarinyarta ta biyu tana huci. Aurenta da ya mutu kusan shekara 3 kenan tana gidan. Daman kuma ita kawai ta aurar. Rana ɗaya aka yi bikinsu da su Shahida yayyen Manal. Sauran kuma Allah bai kawo ba, ko kuma mu ce ruwan ido da jiran 'ya'yan masu hannu da manda irin su ya hana su auruwa. Burin kowaccensu da ma uwarsu shine su yi auren ƙwarya tafi ƙwarya. Buɗe shafin zagin su Manal suka yi a falon tamkar sun tare musu numfashi. Sai dai Amra ce kawai ke ɓata fuska don ita ba ta son hakan. Babu ruwanta da duk abin da iyayen nasu ke yi a gidan, sabgar gabanta kawai take yi da yayanta. Ko su duk abinsu ba za su taɓa cewa ga ran da Ami ta wani abu mara daɗi ba. Amma ta rasa me yasa ba sa son ta da yaranta. A ɓangaren Manal can ma ƙararrawar ƙofa ta fara dannawa kafin ta shiga. Shi ma dai sashin Hajiya Basariya da suke kira da momin su Hana yayi matuƙar haɗuwa. Girmansa kuma ɗaya da na Ammi. Ita dai ba ta falon sai su Huzuna da ƙannanta da ke cin dafaffiyar gyaɗa suna fira. Duk sun zubar da ɓawonta a saman lallausan kafet ɗin da ke tsakiyar falon. Amma ko a jikinsu, don sun san mai aiki ce za ta gyara ba su ba. Har za ta juya ba tare da ta musu magana ba sai ga Hajiya Basariya ɗin ta fito daga cikin riƙe da kofi tana waya, fuskarta da murmushi. A'a, ‘yan Jos an dawo kenan. Ta faɗa cikin katse hanzarin Manal ɗin. Kamar ba tuntuni ‘yarta Huzuna ta zo ta faɗa mata labarin dawowar Manal ɗin ɗazun ba. Juyowa Manal ɗin ta yi fuskar ta kadaran kada han ta kalli Hajiya Basariya ɗin da nata fuskar da ke ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa. Sai dai a can ƙasan zuciyarta wani irin maƙoƙon tsanar Manal ɗin ne ke mata ƙaiƙayi. Risinawa Manal ɗin ta yi ta gaishe ta. Nan ma ta amsa cike da fara'a tana nuna ma Manal ɗin kujera da faɗin, Haba, sai ka ce wata baƙuwa, zauna mana Manal, ga 'yan uwanki nan ana bikin cin gyaɗa kuci. Da fatan kin dawo lafiya, kuma komai ya kammala ko? Kai kawai Manal ɗin ta jinjina mata kanta a ƙasa. Sai dai yanzu ta ɗan gajarta murmushi a fuskar tata. Ganin bata zauna ɗin ba, Hajiya Basariya ta sake nuna mata kujera. Girgiza kanta ta kana ta kama hannun Munaye ta ce, a'a momi, mun gode. Dama mun zo mu gaishe ki ne kawai. A masha Allahu, aiko ina godiya. Sai dai ni bana cin miƙe gaskiya, a zo a yi min fira dai. Su masu Shahida ki faɗa musu ina godiya sun bar ni da jira. Tun ɗazun har abinci na sa aka yi da su, ga gyaɗa nan da aka dafa amma shiru kake ji. Zan faɗa musu insha Allahu momi. Manal ta faɗa cikin muryarta mai zurfi da nutsuwa. Daga haka ta kama hannun Munayi tana mata sallama. Da harara duk suka bi ta har Hajiya Basariyar. Sai da ta gama ficewar har da turo ƙofar Huzuna ta ja tsaki da faɗin, Ni wallahi momi ina mamakin ki. Ki ta wani musu magana. Ki ta musu wata magana mai daɗi, shegu sun zo sun baje mana a gida baka isa kai magana ba daɗi ya kama faɗin iyayyensu. Shegu sun zo sun gaje mana a gida baka isa kai magana ba daɗi ya kama faɗin 'ya'yansa ne su ma na halal. Ko ina suka zama 'ya'yan nasa agololi? Ni ko wanda ma yake makallan 'ya'yan nasa ƙila ma da cikinsu ta zo. Kawai Hajiya Basariya ta faɗa tana kaiwa zaune ba tare da ta kula maganar Huzna ɗin ba. Hakan ya sake ba ma yaran haushi suka ci gaba da zagin Manal don kamar sun fi tsanar tafiya da sauran yaran Ammi ɗin. Duk da kuwa sun ƙi jinin Hamid ma da Walid da Amin ta haifa a gidan suke a matsayin uba ɗaya da su. Balle da daɗin ke tsananin nuna musu soyayya. Dan yanzu hakan ma yana tare da su a ƙasar Amerika yin hutu. Duk da dai ya ce taro zai je ya tafi da su, amma babu wani taro, kawai ya je da su ne don hutawa na sati har biyu. Amma babu wani taro, kawai ya je da su ne don hutawa har na tsawon sati 2. Rai ɓace Manal ta koma sashin nasu. Sai dai bata yadda ta gaya ma koma abin da ya faru ba, kuma babu wanda ya tambaye ta. Sai ma zama ta suka fara firarsu.
Babu jimawa kuma Dadi ya kira Ammi ta bidiyo call. Daga nan suka gaisa da shi ya ba mu Hamid da Walid da Amin ta haifa a gidan. Ƙannensu kenan guda biyu. Yara ne matasa da za su iya kaiwa shekara 15 da 13. Su ma duk kamannin Ammi suka biyo kamar su da Minal. Su ma duk kamannin Ammi suka biyo kamar su da Manal ɗin. Sai dai su farare ne sun kwaso hasken fatar Alhaji Usman Shalawa sosai kasancewar shi farin mutum tas. Suna cikin fira da ƙannan nasu ne babu zato aka yi nokin a ƙofar falon. Kafin wani ya yi magana a cikinsu mai nokin ɗin har ya shigo. A take Manal ta shanya fara a fuskarta da maganar da take da Walid ko na ce faɗa irin na sako duk da kuwa ta girme shi sosai. Kau da kanta ta yi da jan mayafin abayata da ya zame ta rufe gashinta da kyau. Yayin da su Amal ke masa barka da shigo. Shi ko yana amsawa da ɗan murmushi hankalinsa akan yaransu da ke gaishe sa. Duk da sai da ya gama ƙare Manal ɗin kallo a taƙaice. Gaban Ammi da hankalinta ita ma ke kansa tana ɗan murmushi ya ƙaraso. Cike da girmamawar da yake bata ya risina yana gaishe da ita. Da kulawa take amsawa ita ma kafin ta ɗora da faɗin, baka wuce Abujan ba kenan? Eh Ammi, fasawa ne saboda wanda zan je wajensa ya ce yana Lagos sai gobe zai dawo. Ni ma kawai sai na bari sai goben sai na tafi. Dan bana son na je ne ta zaman jiransa, ina kuma da abin da zan ɗan yi a nan ɗin. To Allah ya yi jagora ya muku albarka ya kuma saka muku hannu a dukkan lamarinku. Amin ya rabbi Ammi, na gode sosai. Ya faɗa cike da jin daɗi yana mai da hankalinsa kan Manal da ke ƙoƙarin tashi ta bar falon. Kansa tsaye ya furta cewa, ke 'yar hidimar ƙasa, yaushe kika dawo? Ido Manal ta ɗan rintse kamar za ta yi wucewarta sai kuma ta dakata saboda hararar da Ammi ta watsa mata. Cikin sanyinta ta furta cewa, yau ne yaya, ina yini? Ba tare da ya amsa ta ba ya sake furta cewa, ai da yake ke ba kya zumunci ko a waya sai kin so ake jin ki ko? Allah ya sanya albarka to. Kasancewar ta fara tafiya a taƙaice ta amsa da amin. Ganin da gaske barin falon za ta yi kuma har ga Allah dan ita ya zo ya dakatar da ita ya sake faɗin. Zo ki bani abin da kuka girka a nan na ɗanci. Jack Manal ta sake tsayawa zuciyarta na mata wani kala harbawa da sauri da sauri. Sai kuma ta yunƙura za ta ci gaba da tafiya ranta na wani kalar jin zafinsa da mamakin rainin hankalinsa. Abinci suka samu yana ci a sashensu ba? Shi ne don mugun kutsugu zai zo nan kuma ya ce a bashi abinci? Wani kan ba da ke ake magana ba hala. Ami ta katse mata hanzarinta cikin kaushin murya. Jite kamar za ta saki ihu sai dai babu yadda ta iya dole ta furta cewa Ami, na fa amsa. Daga haka ta nufi kicin a maimakon hanyar bedroom ɗin nata. Abinci ta zubo mai tana faman ƙananan maganganu a ranta. Ita fa wallahi da ta san ma yana gidan ba za ta dawo ba. Ko kuma ko yanzu idan ta ji zai jima a kedi ɗin gara ta bi Didi Shahida Abuja. Har sai ya tafi sai ta dawo kawai. Da wannan tunanin ta dawo da abincin. Tana ƙoƙarin nufo falon ya miƙe yana faɗin bana a nan. Kallon danin ɗin da ya nufa ta yi sai kuma ta kalli Ammi kamar za ta saki kuka. Ganin Ammin ta ɗauki kanta ta mai da dubanta ga Sidi da Amal. Da baki Amal ta yi mata nuni da Ammi. Hawayen da suka ciko mata idanuwa ne kawai ta haɗiye kafin ta taka a hankali ta ƙarasa inda yake zaune yana jiranta. Tire ɗin ta ajiye a gabansa tana niyyar barin wajen ya dakatar da ita da faɗin, dawo ki zauna. Yanda ya maganar babu wani wasa kuma a gadarance ya sake kunna zuciyarta. Sai dai kuma babu yanda za ta yi dole ne ta koma ta zauna. Dan tun fil azal shi baya wasa da su. Sannan kaf gidan nan babu wanda zai ce baya tsoron yaya Yazid. Mutum ne ba mai yawan shiga sabgar kowa ba, amma baya ɗaukar raini. Abincin ya ɗan fara ci a nutsansa yana lumshe idanuwansa. Sai da ya kusan loma uku kana ya ɗan ɗago ya kalle ta fuskarsa babu wani walwala ko alamar wasa ya furta cewa, Abincin Ami daban yake a gidan nan Manal. Allah dai ya sa ki gado ta ki iya girki don ina son abinci sosai. Idan kuwa kina wasa da koya to ki ƙara dagewa sosai kin ji? Ta faɗa kawai ba tare da ta ce komai ba. Idanuwansa ya ɗan zuba mata yana ɗan sake soke fuskarsa. Me wani hum? Kin san fa bana son halayyar nan naki aiko. Tam za mu fara aiki nan. Dama baki san ina fushi da ke ba ne?
Tunda na tafiyar nan baki taɓa nema na ko a waya ba, why? Rasa me za ta ce da shi ta yi tsawon lokaci bata tanka ba har sai da ya sake tsar. Rasa me za ta ce da shi ta yi tsawon lokaci bata tanka ba har sai da ya sake tsare ta da kaifaffun idanuwansa, sannan ta motsa labbanta. Da ƙyar ta amsa masa da cewa, "Ai ban san da wanne layi zan same ka ba ne." Dama ba da niyyar kiran nawa kike da shi ba. Dama ba niyyar kiran nawa kike da shi ba. Ni wannan halin muskilancin naki ban san yaya zan kwashe da shi ba mana. Amma babu komai, zan yi maganin ki ai. Yanzu ke menene ya samu layin naki bana samun ki kwana 2? Ko blocking ɗina kika yi ne? Nan ma ta jima bata amsa shi ba kafin ta nisa da ƙyar ta amsa masa a taƙaice. Ya samu matsala, me za sa? Nan ma ta jima bata amsa masa ba kafin ta nisa da ƙyar ta amsa mai a taƙaice. Matsala ya samu, me zai sa na yi blocking ɗinka? Oh, sai kuma kika gagara zuwa ki gyara ko? Shiru ta masa ta ki bashi amsa, shi ma sai ya bar zancen dan ya san rai. Shiru ta masa ta ki bashi amsa, shi ma sai ya bar zancen dan ya san ɓacin rai kawai zai ƙara masa a kansa. Shiru ta ki bashi amsa, shi ma sai ya bar zancen dan ya san ɓacin rai kawai zai ƙara ma kansa. Abincinsa ya ci gaba da ci. Sai da yana gab da gamawa ne ya sake kallonta da faɗin. Lokaci yayi da zaki cire ni a gidan nan. Lokaci fa yayi da zaki cire ni a gidan gandun nan. Dan kasa isasshen baccin daren nan da nake yi ya fara isa ta hakan nan mana. Kamar ya? Ta faɗa cikin ƙosawa da mamaki kuma. Sai dai muryarta a can ƙasan maƙoshi da kuma sanyi. Idanuwansa da suka ƙanƙance lokaci guda ya ɗan lumshe mata kana ya sake buɗewa. Sai kuma ya wani mai da su ƙasa-ƙasa tare da Sai kuma ya wani mai da su ƙasa-ƙasa tare da muryarsa ya furta cewa, "Saboda ina da buƙatar ki a gefe na. A tsakanin nan a matse nake da buƙatar ki a kusa da ni. Da haka zan ma Daddy magana a tada zancen auren mu tun da kin kammala karatunki. Har da sabis ai kuma na yi ƙoƙari sosai ko?" Wani irin mugun bugawa ƙirjin Manal ya shiga yi, yayin da jikinta ke wani irin tsuma. Cikin rawar muryar da ke sake bayyanar da rauninta ta ce, "Yaya Yazid, please ka ƙara min lokaci mana. Ka." Spoon ɗin hannunsa ya ajiye cikin tsatsare ta da idanuwansa da suka hana ta ci gaba da maganar tata. "Manal, lokaci kuma. Me yasa ba kya tausayi na? Kin san shekara ta nawa kuwa a duniya? 35 fa nake ƙoƙarin cikawa. Kin san kuwa na kai maƙurar ƙurewa da buƙatar abokiyar rayuwa ko? A wancan karan kin ce kina son kammala karatunki, na yi miki wannan alfarmar. Kika kammala kika sake roƙon haɗa masters naki. Na sake kau da kaina saboda Daddy. Yanzu har da su sabis duk ban ce komai ba, amma kika sake cewa na baki lokaci. Ko kina so sai an samu matsala ne na far miki a cikin gidan nan ne saboda halin da nake ciki?" Zuciyarta ce ta sake harbawa da sauri. Duk da kuwa ba wani fahimtar zantukan nasa take ba, kasantuwar hankalinta ya gama rabuwa biyu. Shi ma ganin tunanin nata na neman yin nisa da shi ya kira sunanta muryarsa a ƙasan maƙoshinsa. Ajiyar zuciyar dawowa cikin hayyaci ta sai kuma ta kai hannu ta goge 'yar ƙwallon da ke neman gangaro mata. Cikin rawar muryar kuka ta ce, "Yaya Yazid." Idanuwansa kawai ya zuba mata ba tare da ya amsa ba. Dan shi ma dai muskilin ne kamar yadda ake zaginta akan nata. Sai dai ita ɗin ta take shi ta shanye. Dan shi yakan yi magana a inda ya so idan ya so hakan. Ganin ta ƙi ci gaba da magana ya ce, "Ke nake saurare." Magana take son yi sai kuma ta kasa, sai faman wasa take yi da dogayen yatsunta masu ɗauke da farce masu haske. Dan babu ko ɗigon lalle a jikinsu. Duk da kuwa ita ɗin ma abociyar son shi ce. Nuni ya mata da alamar ita yake saurare. Ita ma sai ta ɗaga masa kan nata tana ƙoƙarin shanye abin da ke mata kai kawo ta ci gaba da faɗin. "Manal, please, ke ma kin san an wuce da wannan matsalar ta ne. Mamma tsakaninta da Daddy ne ba da mu ba. Me zai sa ki ɗauka ki saka hakan a tsakiyar rayuwarmu? So please, in dai ba so kike ki ƙara jana a ƙasa ba kuma bayan na baki haɗin kai a baya. Ina buƙatar abokiyar halitta ta, Manal. Ina cikin takura matuƙa akan hakan, kada ki sa na cutu."
Idanuwanta ta rumtse da ƙarfi, kalamansa na mata wani kalar kuɗa a zuciya da ƙirjinta. Yayin da wani gefe suke maimaita kansa a sigar ƙaddara ta ƙuruciya. Rawa jikinta ke neman fara yi saboda abin da ke neman jijjigo gyamban da ke ƙasan zuciyarta da kowa ke tunanin ya jima da warkewa. Kamar wanda ke karantar ta ya ce, "Okay, na baki dama ki je ki yi shawara da ma duk wanda kike ganin za ki yi. Kafin nan dai, kafin Daddy ya dawo, ki tsaida min zance ɗaya. Idan ba haka ba sai dai ki ji ana batun saka rana. Zuwa anjima ina son ganin ki a garden. Ki zo min da layin naki da ke da matsala, zan saka a duba shi." Ya ƙare maganar yana miƙewa abinsa. Har ya sallama da sa'ammi ya fice. A sashin Manal na zaune kamar gunkin da aka dasa don tarihi a dining ɗin, ta kasa motsawa. Sai ma wata irin zufa ce da ta cika mata gaban goshinta. Yayin da hawaye ke ambaliya a saman kyakkyawar fuskarta. Amal da dama tun ɗazu hankalinta ke kanta ce ta ƙaraso wajen da sauri. Kamo ta cikin rawar jiki tana tambaya ta me ke faruwa. Maimakon ta amsa mata sai ta faɗa jikinta kawai ta rungume ta tsam ta saki wani siririn kuka mai ban tausayi. Rikicewa Amal ɗin ta yi. Haka ma Didi Shahida tuni ta taso ta nufo su. Ammi ce dai kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kanta gefe. Dan ta ɗaura ɗamarar ita ma ba za ta yi sanya a wannan karan akan Manal ɗin ba. Ta gaji da zamanta haka, gara a yi auren nan ko hakan zai sa ta manta da baya. Tana jiyo yadda ‘yan uwanta ke sake jera tambayoyi a rikice. Bata bi ta kansu ba ta tashi ta bar falon izuwa bedroom ɗinta. Bakin gadonta ta kai zaune tare da fara sarrafa wayarta. Sai kuma ta kai ta kunne alamar kiratai. Babu kuwa jimawa aka ɗaga daga can ɓangaren bayan sun gaisa da tambayar juna da iyali ta fara magana kamar haka. Nene, na kira ki ne akan 'yar gidanki. Yau dai ta dawo an kammala sabis. Ta ɗan yi shiru alamar saurare sai kuma ta yi murmushi ta ci gaba da faɗin. Shi ne ma dalilin kiran naki ne. Dan an yi sa'a shi ma Yazid ɗin yana gida, ya zo wani aiki kuma shi ma zai jima kamar yadda ya sanar mun. To sai nake ganin hakan dama ce da za a yi kawai a huta. Dan na gaji da wannan ɗage-ɗagen saka ranar auren nasu, shi kuma baban nasu yana biye mata. Gara a yi a huta. Idan ta ga abin ba wasa ba ne ta ma ƙarasa natsuwa. Saboda na fahimci Manal fa ba za ya taɓa kasancewa a yadda ake buƙata ba a haka gaskiya. Amma shi idan suka je can zai san ta yadda zai ƙarasa mantar da ita komai don yaron yana da hankali da nutsuwa. Ban ga abin da Yazid bai mallaka ba da mace ba za ta yi alfahari da shi a ko'ina ba ne a matsayin miji. Nan ma ta yi shiru tana saurare. Ta jima kafin ta amsa da cewa, "Ni abin sake bani tsoro yake yi. Yanzu haka baki ga yadda ta dawo a fige ba wannan karan tamkar kazar fakat. Al'amarin Manal yana tayar min da hankali ne na wallahi." Ta ƙare maganar muryarta na rawa. Haka ne na ina kan iya ƙoƙarina. Dan ko sadakan nan wallahi kusan dan ita ne nake yi, bana jinkirtawa. Amma dai a aiko mata da ruwan addu'an nan ma sai ta ci gaba da sha. Allah ya kawo iyakar komai ya kuma ba ma yaron nan ƙwarin gwiwar kwantar mata da hankali ta sake manta komai. Insha Allahu ne bana jin Yazid.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba.
Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai, duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199 ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.